Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Masu Bybit waɗanda suka tura DOGS ɗinsu, ga bidiyo yadda za ku siyar da DOGS ɗinku ya koma USDT a cikin Bybit Exchanger. So idan kuka shigo exchanger ɗinku kamar haka, so za ku ga abubuwa ga su nan da yawa a cikinta. So da fara abin da za ka fara yi, sai ka zo ka taɓa wato gurin da aka rubuta asset. So za ku gan shi a nan gurin, gashi nan an rubuta asset. So a nan za ka shiga. So da kun shiga wajen asset ɗinku, so a nan za ku ga duk wani wato coins da kuke da shi. So za ku ga su har yanzu ba su gama promo ɗin nasu ba. Za ku ga wani notification a sama, gashi nan, DOGS times referral boost. So idan kai referring ɗin mutum a yanzu haka, za su baka DOGS kenan, abin da suke nufi. So mu wannan ba shi ne ya kamu ba, bari in yi cancel ɗinsa mu shiga wato bidiyon mu kai tsaye na yanda za ka siyar da DOGS ɗinka ya koma USDT. So za ku ga ba ni da wasu asset da yawa. Za ku ga nan account ne, gashi nan account funding da undefined, ga su nan dai guda uku. So gashi nan na yi cancel ɗinsa. So idan baka gan shi a cikin nan gurin ba, sai ka taɓa wajen asset. Za ku ga akwai wani guri da aka rubuta asset na gaban account ɗin nan. So a nan za ka shiga, duk wani asset da kake da shi a nan za ka gan shi. Za ku ga ba ni da su da yawa, daga Param sai not sai USDT. So a nan za ka ga DOGS ɗinka, waɗanda suka tura DOGS za su gan shi a nan gurin. Idan DOGS ɗinku ya bayyana a nan, so ba wani ɓata lokaci, kawai sai ka taho inda aka rubuta spot, gashi nan a nan ƙasa. Dama a spot suke sa shi, so za ka gan shi a cikin spot. So idan ma baka gan shi ba, kawai ka taho nan wajen trade ɗin nan, baka da matsala. In ka taɓa wajen asset ɗin, zaka ga ya nuna maka wato wajen trading, gashi nan a trade. Kawai sai ka taɓa nan gurin da aka rubuta MNT ɗin nan slash USDT, sai ka taɓa shi, sai ka je ka yi searching ɗin DOGS ɗinka. So ga yanda ake searching ɗin a nan, zaka ga guri da aka rubuta wajen search ɗin nan, alamar search, kawai sai ka je ka rubuta DOGS a gurin. So da ka rubuta DOGS a gurin kamar haka, zaka ga ya fito DOGS slash USDT, gashi nan sun sa coming soon suma, kawai sai ka zaɓe shi. So da ka zo nan gurin ka zaɓi DOGS ɗinka, DOGS slash USDT, sai ka jira. So gashi nan za ku ga ba a fara trading ɗinsa ba sai gobe. Gashi nan countdown ɗinsa saura awa 22 da minti 33 a yanzu kenan da nake wannan bidiyo ɗin. So sai dai mu je mu yi misali da wani coins ɗin, tunda shi wannan bai zama available ba, kun ga wajen ba zai buɗe ba. So bari mu koma wajen slash USDT ɗin nan, sai mu je mu ɗauko wani coins ɗin. So ga BTC nan a farko, bari mu yi misali da BTC. A misali a ce wannan BTC ɗin shine DOGS ɗinka. So in ka taɓa shi, za ka ga ya kawo ka wannan fuska, za ka ga akwai gurin buy da sell. So za ku ga ya rubuta maka DOGS slash USDT a nan gurin a maimakon BTC, kawai sai ka taɓa sell. So da ka taɓa wajen sell ɗin nan, so zai nuna maka haka, ba ruwanka da komai. Kawai idan duka kake so ka siyar, ka zo ka taɓa nan gurin wajen 100% ɗin nan, kawai ka taɓa shi. In ka taɓa shi, za ka ga amount ɗin wato DOGS ɗinka da kake da shi a nan. A ƙasa kuma za ka ga amount USDT da za su baka idan ka siyar da shi. So idan ya yi maka, na san ma zai yi maka, kawai sai ka taɓa sell. So za ka ga a ƙasa an rubuta sell DOGS a maimakon sell USDT ɗin nan, a maimakon sell BTC ɗin nan, za ka ga an rubuta maka sell DOGS, kawai sai ka taɓa shi. So da ka taɓa wajen sell DOGS ɗin nan, za ka ɗan jira shi sakan 3, sakan 4, za ka ga ya rubuta successful. So da ya rubuta successful, shikenan ya gama. Kawai sai ka dawo nan, za ka ga akan asset ɗinka za ka ga BTC, za ka ga USDT ɗinka. Da ka ga USDT ɗinka, shikenan sai ka je ka yi P2P. Idan kuma wani zaka tura, ka shiga withdraw ka tura masa. Idan kuma P2P zaka yi, ka je ka yi P2P, ka je ka siyar da abinka. So wannan shine bidiyo na masu Bybit, yadda za su je su siyar da DOGS ɗinsu idan Allah ya kai mu gobe an fara trading. Allah ya ba mu sa'a, amin.